Na'am. So saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wa kana yaqulu, yana cewa, idza nimtum fa atfi'u surujakum. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idan kuka tashi za ku yi bacci, to ku rufe, ku kakkashe wutan ɗakin ku. Fa inna an-nara aduwwun lakum, ya ce saboda wuta abokiyar gaban ku ce. A wani riwayan, wa fi riwayatin, la tatruku an-nara fi buyutikum hina tanamun, ce kada ku bar wato ainihin wuta a cikin gidajenku a lokacin da kuke bacci. Wa kana yakrahu an-nawma 'ala al-wajhi, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana kyamatan yin bacci da fuska. Mutum idan ya tashi yin bacci ya kwanta da mene? Da fuskansa. Baya cikin ɗabi'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Yakrahu an-nawma fi subhi, manzo Allah ya kasance yana kyamatan yin bacci bayan sallan asubahi immediately. An kyamaci kai bacci bayan sallan asubahi, ba wai haramun ba ne, amma an kyamata. Abin da yafi shine mene? Ka hakura sai lokacin kailula, idan ka tashi ka ci gaba da tasbihi a wannan lokacin. Amma in baka da lafiya ko kuma kana da bukatan yin baccin ka, babu laifi, kana yin baccin ka, amma dai an kyamata ne. Yaqulu, yana cewa, yaqsimu Allahu arzaqal khalaiqi ma baina as-subhi wa tulu'i shamsi. Allah yana raba arzikin bayi ne tsakanin sallan asubahi da fitowar me? Da fitowar rana. Saboda lokacin addu'a ya kamata ka dinga yi, kana sallah kana tasbihi, Allah madaukakin sarki ya wadata ka, ya baka arziki mai albarka. Ba wai ka je ka zauna kai ta bacci ba. Amma idan kana da buƙata, wannan kana iya baccinka, wannan ba wai haramun ba ne, sai dai malamai suka yi bayani akan cewa an kyamata a addinin musulunci ka yi bacci a daidai irin wannan lokaci. Lalle ƙwarai da gaske ka yi bacci a daidai irin wannan lokaci. Wannan kenan. Na'am. Sai ya ce kana yaqra'u inda an-nawmi al-fatihata wal ikhlas wal mu'awwadhataini. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idan ya tashi yin bacci yakan karanta al-fatiha, yana karanta Fatiha, wal ikhlas, yakan karanta suratul ikhlas, wal mu'awwidhataini, da Fatiha da qul huwa kenan, da falaki da nasi. In ya tashi bacci yakan hada hannunsa sai ya karanta Fatiha, ya karanta me? Ya karanta qul huwa, ya karanta al mu'awwidhataini. Amma riwaya da ta zo ne take magana akan Fatiha ɗin nan akwai makalata kanta, sai dai abin da manzo Allah ya dimanci yin sai yakan karanta mene? Yakan karanta qul huwa, falaki, nasi da ayatul kursiyyu. Wa amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun, sai ya karanta su. An gane wannan? Wannan kenan. Wa yaqulu, yana cewa, a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa ay yahdurun. Manzo Allah ya kasance kan yi wannan addu'an. Addu'a ne wanda ya koya wa Khalid bin Walid. Khalid bin Walid ne ya kasance wato ainihin ya samu jarrabawa. Idan ya kwanta bacci yana yin mafarkayya har ta kai matakin yana tashi yana buge-buge, har wani lokaci kan zara takwabi ya kai sara. Sai kai ƙara wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ga abubuwan da yake a cikin bacci. Sai manzo Allah ya ce masa wannan alama ne na shedanu. Sai koya masa wannan addu'an, ya ce ka dinga cewa a'udhu bi kalimatillahi tamma, ina neman tsarin Allah daga kalmominsa cikakku, min ghadabihi, daga fikishinsa, wa iqabihi, da kuma wato ainihin azabarsa, wa sharri ibadihi, da sharrin bayinsa, min hamazati shayatin, daga cizgowan shedan, wa ay yahdurun, da kuma irin bijiro wanda suke yi. Yace tunda nan jimanci wannan addu'an sai na bari. Wannan addu'an addu'a ne mai zafi, musamman akan mayu masu sihiri na irin su ƴan secret society da sauransu. An gane? Saboda haka abin da yake tabbatacce a shari'a shine wato ainihin mu dimanci abin da annabinmu ya rayu a kansa domin mu zauna lafiya. An gane wannan? Saboda haka shari'ar musulunci abin da ake yi kenan, idan kana jin wani abu sai ka yi addu'a, amma addu'a irin na sunna, addu'a wanda ya dace da shari'a, sai Allah madaukakin sarki ya kare ka. An gane wannan? Na'am malam. Malam dan duba mana yana tafiya? Yana yi? Na'am. Wannan kenan. So saboda haka sai ya ce Wa kana yahussu ala birril walidaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaitarwa, yana tsawatarwa akan yin biyayya wa iyaye. Akwai mutumin da shi a rayuwarsa, a samun sa zaka samu babu iyayensa. Bai san ya kyautata wa mahaifiyarsa ba, bai san ya kyautata wa mahaifinsa ba. Ka kana iya samun mutumin da yana samun albashi sama da naira 200,000, wani na ɗaukan 300,000, amma ya ɗauki naira 10,000 ya ba da kyauta wa babansa a ƙarshen mata, bai da wannan lissafi. Mutum ne zaka ga ya ƙera gida, ya sayi mota, ya ƙera gida wa mata, amma kuma mahaifinsa yana kwana a cikin tsolan gida, ba fenti ba komi. Dukkanin kyautatawanka ya ƙare ne jikin mata da yara. Wallahi kayi asara, kayi asara. Mata da yara ne rayuwarka ya koma tsakanin mata da yara, kayi asara. Ina iyayenka? Wani ya zo wajen manzon Allah ya ce, ayyun nasi ahqqu bi husni sahabati, wa ya fi cancanta in kyautata masa lokacin da na samu abun duniya? Sai manzon Allah ya ce, ummuka, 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 summa abuka. Mahaifiya, mahaifiya ana buƙatan ta huta. Mahaifiya ana buƙatan ka mata hidima, ka mata hidima, ka gyara mata ɗakinta, ka yi fenti wa ɗakinta, ka saya mata kujeru irin na zamani yadda ka zuba a falonka. Mahaifinka idan na raye, kana hawa motar miliyan 20, alal aƙalli in baka da imanin da zaka iya saya masa mota, daure ka saya masa mashin ɗin da idan ya fito ƙofar gida dai ba za a watsi ba. Gyara masa gidansa, sa masa albashi a ƙarshen wata, sa masa albashi a ƙarshen wata. Kana ɗaukan 400,000, amma mahaifinka bayi da naira 20,000 a ciki. A lokacin da shi ya yi sanadin zuwanka duniya, ya haife ka, ya biya ma kuɗin makaranta, ya yi wahala a kanka, amma har a yanzu kai baka ji a zuciyarka ya kamata ka kyautata masa ba. Sai yasa sai ka samu da yawa daga cikin masu wadata sun koma jikin ƴan uwan matansu, su suke moransu. Mutum kuɗi ne zai yi, sai je ɗauko dangin matansa a ƙauye, sai zai saka a cikin shagon. Alal aƙalli idan ɗan uwanka yana cutar da kai, ɗaga shi mana, ka ba shi jari ka fita sabgansa, ka zaunar da shi, ka masa huɗu ba ta nutsu, ce masa ni ba ni da wadatan da zan iya wadata ka, dan ni ba gwamna ba ne ko shugaban ƙasa, abin da Allah madaukakin sarki ya bani zan iya kyautata maka. Ga naira 300,000, ka je ka ja jari, in ka fasa ya rage naka, ba ruwana, ka je ka gina rayuwarka, amma ba na son ka dinga zuwa ƙofar gidana kana min roƙo, kuma karan ganka a gidan nan sai dai ziyara ya kawo ka, sai kuma bukatan da ya fi ƙarfinka. Ka taimake shi kuma ka taimake shi ba, shikenan, in ya gyara ruwansa. Tama abin da ya kamata ne masu kuɗin ba sa yi, abin da ya kamata ne ba sa yi. Sai kaga mutum an zo a cikin dangi, Allah ya ɗaga shi, kuma duk dangin zaka samu ba jin daɗin sa, zagin sa ake yi. Me dalili? Saboda bai kyautata ma wa mahaifiyarsa ba ballantana. An taɓa yin wani bawan Allah ta nan haka shekara kamar 3 baya, ya zo shi akwai wani gidan kaji da ya zo ya yi ta nan. Akwai wani shekara da aka yi wani iska mai ƙarfi, ina ga shekara 3 kenan baya ko haka. Jarrabawa iri-iri. Shi ya zo ya same ni yake mun magana. Jarrabawa iri-iri. A lokacin da ya zo zai yi gidan kifinsa ta nan da gidan kaji, an zo aka tone bohol, sai da aka auna, a auna fa akwai ruwa a wajen, sai an je za a tona, sai an tona, sai kasance babu ruwan, bai da yawa a wajen. Sai da ya tona waje ɗaya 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 har uku. Kowane waje da yake tonawa yana kashe kuɗi sama da kusan 800,000, sama da 800,000, kuma ba samu ba. Kafin tukunna a na ukun sai ya samu. Kaga alal akalli a wajen ya ci miliyan nawa? A ƙaramin lissafi kenan, miliyan 2 ko miliyan 3. Ai banda kayi kawai da sauransu da wane ne da wane ne da aka saya na haɗa kayan bohol, ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Alal akalli yanzu da ka tashi bohol sai ka nufi kusan miliyan 1 fa idan sabon kayi da ka saya. Dan zallan kayin bohol din na bugawa shi kaɗansa kusan 400,000 ne ko 500,000 shi kaɗai, banda masu tono, banda simintin da zaka kashe, banda aikin da zaka masa. Alal akalli sai ka ci miliyan 1, miliyan 1 sai ta mutu. To ballantana ka ce somo da ka saka, tankunan da zaka daura a sama nawa zaka yi?
Karafun da zaka daura akan su nawa ne? Alal akalli sai ka nufi kusan miliyan 1.300 ko da 500 kafin ka daga shi. Kaga nan kusan miliyan 3 ya mutu a daidai lokacin da bai iya sadaka ba, bai iya zakka ba, bai iya mene ba, bai iya kyauta ba. Amma dai Allah ya nema masa wajen kashe kuɗin. Talakawa ne suna na cikin gari, ba a samu biyan buƙata ba kuma sai ka biya kuɗin aikin. Haka ne? To haka ne, idan baka yi da ya kamata ba, Allah zai koya ma yadda za a yi. Aka zo ya shirya gidan kajin nan, ya zo ya zuba. Ya siyo kaya, ya odan kaya daga China na waje mai kyau da sauransu. Allah ana ce an yi aikin nan ba a ma fara kajin ba, a ma kawo su ba, aka yi wannan mummunan iska. Da ya zo ya kashe waje, kuɗin da ya kashe a wajen nan ya fi miliyan 20. Amma yana mai tabbatar maka da iska ya zo ya yi kulkul fita da wajen nan. Ban yi tsammani ya samu kayan da ya kai kusan miliyan 1 da wani abu a wajen ba. Duka iska ya tattara shi. Wasu aka samu ta can gaba da gudun aka je aka samu kayan. Wasu iska ya yi awon gaba da shi. Haka a lalace abin ya watse. Ƙarshe saboda yadda ransa ya ɓaci bai ma iya ma tiritin ɗin wajen ba, haka ya bar wajen. Ka kashe mu waje kusan miliyan 20. To shine a lokacin muhallin shaɗi da nake son gaya muku shine lokacin sai ya zo sai wani abokinsa yake gaya masa ya kamata fa bincike abin nan, ko dai hannu aka sa masa. Ko aka sa ma hannu ko ka sa hannu wa kanka. Ko hannu aka sa masa. To shine sai ya zo yake tambaya na lokacin ina tafsiri can bayan rail abin nan ɗin nan wajen stair, muna tafsiri da asubahi a wajen. To mun tashi a azumi, shine sai ya zo ya biyo, ya zo muka haɗu da shi, shine sai yake bani labari ga irin jarraba wanda yake shiga, ya shiga can ya fita nan, ya shiga waye, ya shiga waye. Wallahi tambayar da na fara masa, nace masa mahaifiyarka tana nan? Yace tana rayi. Nace akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninka kai da ita? Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Tana rayi? Yace tana nan. Nace akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninku? Shi da abokinsu suka je. Sai abokin ya kalle shi. Nace a gaskiya za ka faɗa, ka faɗa, ka ji tsoron Allah. Yawa sun koyar da kai. Abokin ya ce wallahi magana mu'amala mai kyau kan babu ita, dan Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya. Na sha masa magana akan ya gina mata a cikin gidan gadon ma, a gidan gado fa ya gina mata ɗaki na siminti, wallahi ya gagara. A gidan gado fa, ba fa ya mata gida ba. Kuma ubansa ya jima da rasuwa. Ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, amma mata kake ta musu wahala da gidaje, kana gina musu. Kana gina gidaje a cikin gidanka, ka sa tiles a ɗaki, ka sa tiles a bango, ka sa tiles har waje, tiles ne. Har waje tiles ne, amma ɗakin uwarka ginin ƙasa ne. Ka ce da aka zauna lafiya? Ai muna yaudaran kanmu ne malam. Wallahi akwai yaudaran kai a cikin wannan. Duk lokacin da lissafin ka ya kunce a cikin samun ka babu iyayenka, babu labarin kyautata musu, wallahi ka shiga uku. Bayan shirka da bid'a, ba wani laifi da Allah yake ɗaukan mataki akan dan adam kansa irin saba wa iyaye da rashin kyautata musu. Ya kamata ka san wannan. Ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir as-salasa, shine al-ishraku billah wa huququl walidain. Bayan shirka wa Allah sai me? Sai saba wa iyaye. Suna cikin abubuwan da suke jefa mutum a bala'i. Saboda haka wallahi kar ka sake kana leburanci ka samu kuɗin da ya kai ma naira 50,000, wallahi a ciki babu mahaifiyarka. Shawari ne nake baka. Allah, shawari ne nake baka. In baka ba kai da jarabawa kun kulla. Kun kulla. Saboda duk abin da ka samu yi ƙoƙari mahaifiyar nan taka yi ƙoƙari, wallahi fa za ka samu naira 500,000. Ita babu ruwanta, tausayin ta kama take ji. Wallahi ka ɗauki naira 1,000 a cikin 500,000 ɗin nan ka bata, addu'a za ta maka kaman yaya. Inda matarka za ta san ka samu naira 500,000, ka zo ka ɗauki nawa? Ka ɗauki 500 ka bata. Alhaji. Eh? Eh, malam. Matarka fa da ka samu naira 500,000 ta samu labari, kai akwai matar da ka ɗauki 10,000 ka bata sai ta yi gunaguni. Haka ne malam? To amma wallahi mahaifiyarka da za ta san ka samu 500,000 ka ɗauki 1,000 ka bata, wallahi addu'a za ta maka. Da murna kuma za ta riƙe wannan wane ne ya bani. Malam, uwa uwa ce fa.
Ba ruwanta da fa kana da yaranka da komi. Duk lokacin da ka zo ɗakin ta fa kai kawai a yaronka take da kallon ka. Ita kawai ɗanta ta sani. Yawa. Tama wallahi malam ba mu da tunani, ba mu da sanin ya kamata. Bamu da tunani malam.
Su mata kamar ko damuwansu mijin ya mutu gado.
Musamman irin matan yanzu da suke raba gadon miji. Kana da filaye sai ta fara tunanin to yanzu ta ajiye ɗa namiji guda biyu. Filayen nan ai da zakar misala da sai ne wannan filayen nata ne. Eh, ta ci gida. Haka suke wallahi malam, haka suke yi. Suna nan suna kasa gadonka, kana yawo sun raba gadonka. To ita uwa fa, ita fa kawai ɗanta ta sani. Gwanda dukiyan ya kare kai ka rayu. Kawai ita ɗanta ta sani, ba ruwanta da wani maganar shirme ita. Saboda haka ya kamata matasa ku yi hatara. Matashi ne da aka samu zai iya sayan waya wa budurwa wayan 100,000 a lokacin da mahaifiyarsa ba zai iya saya mata zanin 20,000 ba. Shi yasa ni nake ba da shawari wa iyayenmu mata lokacin muna karatu a ja'un nake gaya musu. Nace duk yaron da ya sayo miki gora karki karɓa. Gora ne. A'a. Yawa. Saboda rashin mutunci. Saboda rashin mutunci. Gidanka za a ci nama, za a ci kifi, za a sha lemo, za a ci ayaba, za a ci apple. Sai ka tashi kawai sai ka yanka. Ka za a bari mu bi ta sabuwar kasuwa akwai wani daushe. Akwai rainin wayo a cikin wannan wallahi sufi mala. Ka zagaya uwarka za ka saya mata daushe saboda ba ta da bakin cin kifi, ba ta san nama ba ita. Wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam akwai gyara fa, wallahi akwai gyara malam, akwai gyara. Malam za a wayi gari ne mutum zai iya zama a takuban tsire ci naira 2,000, amma a daidai lokacin da ba zai iya sa a yi wa mahaifiyarsa indomi da kwai ya kai mata ba. Ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Matasa wallahi ku yi faɗa wa kanku, ku yi nasiha wa kanku, ku yi nasiha wa kanku. Wallahi ku yi nasiha wa kanku. Wallahi masu kuɗi kuna neman hanyar zaman lafiya, wallahi ka riƙe mahaifiyarka. Kar ka kuskura mahaifiyarka ka watsar da ita. Duk abin da ka samu ka dinga lissafi a cikin iyayenka me da ka musu na kyautatawa. Ka yi wa kanka, ba an ce ka je ka tare musu ba, a'a. Ibda bi nafsika. Manzo Allah ya ce ka fara da kanka, ka yi dinki wa kanka, ka yi gidan kanka, sai wa? Sai iyayenka. Ka sayi motar hawa, babanka na yawo a keke, motocinka biyu. Haba kai kuwa. Ai da kunya. A da kunya wallahi malam. Yawa. Saboda haka yasa Allah ya jarabce ku da matan ku ga sunan suna nan ba sa jin tausayin ku. Saboda a lissafi ku babu me, babu iyayen ku a ciki. Wannan bawan Allah abokinsa yake fada. Yace mun a'a ai wannan labarin ka, ya ce gaskiya magana kyautatawa kan da sauƙi. Ce mahaifiyarsa a gidan gado, ya ce na masa magana, na masa magana, ya abin da din gidanta ina. Nace to ka gani, nace ai wallahi tallahi ka ci sa'a ma da Allah ya takaita maka kawai amina a wargajewan kamfani ta miliyan 20 kawai kai. Nace to sauran kuma ta miliyan 100 tana nan tana biyo ka. Sai haba malam, nace sosai, sauran ta miliyan 100 yanzu kai ta 20 ne ai, sauran ta 100 tana nan, tana nan baya, ka jira ta, tana nan tana zuwa. In dai ba za ka gyara ba, tana nan tana zuwa ta miliyan 100. Duk kamfanin da ka hada sai Allah ya watsar da shi. Yawa, duk kamfanin da ka hada sai Allah ya watsar, sai Allah ya jarabce ka. Yawa, saboda haka ku kyautata wa iyayenku. Ba ce kar ka kyautata wa mata ba, amma batan basira ne ka je ka tare jikin matarka, ɗakin ta talis, saman ɗakin ta POP, ga mene falanta, bayan gidanta mene talis, saman sa POP, falanta kushin ne wanda in ka zauna he ka nitse a ciki. Yar Dubai ko yar London, mahaifiyarka kuma baka sa mata yar London a cikin ɗakin ta ba. Wallahi wannan batan basira ne ba ƙarami ba. Yawa. Saboda haka ku kyautata wa iyayenku, ku kyautata wa iyayenku. In ka tashi zaka kai mata ziyara, ba goro ake saya ba. Yawa, ba goro ake saya ba. Sa'a mata farfesun kaji ka kai mata, ka je ka zauna kuna ci kana taɗi, tana gamawa ka ciro 3,000 ko 2,000 ka bata. Malam, yadda matarka take sa Swissless na nawa, na 50,000, saya wa uwarka ko tsohuwa ne ta saka. Eh, saya mata, ta aifa. Tunda ta aifa wallahi sai ta saka.
Amma akwai mutanen da suke da bakan lissafi. Zai je ya saya wa matansa zanin naira 50,000, ya saya wa uwarsa ta 15,000. Matansa suna sa zannuwa na kece raini, uwarsa tana fama da mene? Tana fama da roba a tsakanin waje. Ai in bata saka ba, ke ma kuwa baki cancanci kisa ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Shine gaskiyar magana. Saboda haka ya kamata matasa ku sake zama, ku gyara zamanku, ku gyara zamanku. Wallahi nace masa to ka gyara, in ba haka ba dukiya fa ba zai zauna ba. Cewa taimaka masa da addu'a, nace ba addu'an da dage, ka je ka samu mamanka, ka je ka samu mahaifiyarka ta ma addu'a. Nace ni ba na addu'a, ba zan yi ba. Ba na addu'an da dan maka, ka je ka gyara tsakaninka da ita, ta maka addu'a, ka sa a rushe ɗakinta, ka gina mata. In ka gina, ka yi tiles waje da baya, ka yi POP a sama, a ɗauko AC a sa, a ɗauko fanka a saka. Yawa, abincin gidanka ya dinga kewayawa, duk abin da ka ci ka kai mata. Yawa, wannan shine da ta san ta aifa. Yawa, ka tsare mata mutuncinta, kar ka bari kuɗi baya circulating a hannunta, sa mata albashi. In ƙarshen wata ya ka ɗauko 5,000 ko 10,000 ka bata, duk sati kuma ka dinga raka ta da 500 500. Kada sati ya zo ya fita ba kai kyauta wa mahaifiyarka ba ko mahaifinka ba. Ka zo shigewa ka gan shi a ƙofar gida, ciro 1,000 ka bashi, Allah zai baka a gaba. Kar ka damu. Ka shiga cikin gida ka same ta mahaifiyarka, a ce mahaifiyarka kai kana nan kana leburanci a cikin gari, amma mahaifiyarka talauci yana kashe ta, ita ci bashi a makwabta. Me amfanin aihuwanku? Wala kun yi asara, kun yi asara, kun kare tsakanin mata da yara, yaran da ba jin tausayin ku suke yi ba. Shine mana. Yawa, saboda haka kowa ya koma ya je riƙe mahaifiyarsa. Matasa, ku riƙe mahaifiyarku. Ganganci ne ka je ka sayi wayan 150,000, mahaifiyarka a lokacin kuɗin ulsa, kuɗin maganin ulsa sai ta karɓi bashi ta sha. Yawa, ganganci ne wannan. Ganganci ne kai ashobe, kai anko wawa wa budurwanka, mahaifiyarka a lokacin baka taɓa saya mata zanin 30,000 ba. Ganganci ne wannan, wala ganganci ne wannan. Ya kamata ku san wannan. So sai ka kankara kwakwalwanka da wannan mentality, ka zauna lafiya. Ku kyautata wa iyayenku, ku koma ku kyautata wa iyayenku. Ya saba wa iyaye, rashin kyautata musu yana cikin abin da ke jawo mutum bala'i a rayuwarsa. An ji wannan? Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Yawa, waqfid lahumu janaha dhulli min rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Yawa, yana cikin abin da Allah ya halakar da banu Isra'ila shine mene? Uququl walidain, suna saba wa iyayensu. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Ba sa kyautata wa iyayen. A ba fa wai dan baka zagin babanka ba ko baka ƙetare masa shine kana masa biyayya ba. A ya haifa ya san ya haifa, ya haifa ya san ya haifa. Mahaifiyarka ta haifa ta san ta haifa. Wannan shine daidai. Ka kyautata mata, kai mata ya kamata. Ka dinga zama, in ka samu dama ka zauna ku yi taɗi, ku yi dariya, ku yi shewa da ita. Tashi tafiya ka mata kyauta. Wannan shine daidai. Amma ka zauna kai baka da aiki, kullun sai buge-buge, kai dai gari, kai dai shinkafa, haka da ka kare. Wala haka da ka kare. Yawa, in ba ku shafa kanku ruwan sanyi ba, wahala tsakanin mataye shine kai ku kiyama. Kuma ku je can, a can ma ka je ka da ku. Yawa, in baka yi hatara ba. Saboda haka duk tafiyar da zaka dinga yi, ka dinga tunawa da wane? Da iyayenka. A zan biya kuɗin makaranta, kana gamawa da festam kuma sakantam ya zo. Haka da ka kare kai. Bauta wa mata, bauta wa yara. Iya wannan shine tunaninka nan yake. Allah ya sawake. Saboda haka ku koma kan iyayenku, ku koma ku je ku bere, ku riƙe iyayenku. Yawa, matasa a riƙe iyaye mata, a riƙe iyaye maza. A kyautata wa baba, kyautata wa wani wa umma, a kyautata mata. Yawa, ka tashi zaka kai ziyara babanka, a ce yana neman bashi a cikin anguwa, yana da yara ganda ganda, samaruka sama da mutum 10 ya haifa, amma yana neman bashi a tsakanin waje. Ana taba gaya muku wasu matasa, wani ɗalibi na ne da jimawa haka Islamiyya, muka haɗu da shi a nan zonal office asibitin nan. Na je asibitin ne, na tarar da wani, sai na tarar da shi, na je gaishe da wani bawan Allah ne, sai na tarar da shi a wajen. Suna tsaye, sai nake tambaya sa lafiya, yake ce mu baban su ne bai da lafiya. Wallahi na je kan baban na samu typhoid.
Ta riƙe shi, baban nan ya kasa zama, sai riƙe shi ake yi. Ya tashi ne ya kwanta ya yi yaye ne, cikinsa yana buɗewa. Su suna zaune, su suna tsatsaye. Wai ana jiran, wai za a, wai suna jira ne za a wai ko za a kawo kuɗi ne ko za a yi yaye ne. Sai nace masa wai waye wannan ne? Yace mun baban su ne. Sai na gan shi. Nace masa me kuke jira? Wai wallahi ai za a sa masa ruwa ne, za a yi waye ne. Ka san matsalar ne a lokacin fa 4,000 ne fa. Matasa su huɗu. Ɗayan nace masa, nace amma wallahi baka da hankali. Nace amma ban taba sanin baka da hankali wallahi sai yau. Kana ganin mahaifinku bayi iya kwanciya ya tashi ya zauna ana rirrike shi, wai kuna zaune kuna shawari, kuma ga wayoyi a hannunku. Dukkaninsu akwai ɗayan akwai London Use a hannunsa tafi 17,000. Irin London Use ɗin nan. Wai London Use darajanta a yi WhatsApp a kanta, a yi Facebook ya fi darajar mahaifinka na kwanciya a gadon asibiti. Wallahi tallahi matasa ku sake tunani, wallahi. Ku sake tunani, wayan banza wayan wofi. Ɗayan ga London Use a hannunsa, ɗayan ga Android a hannunsa, ɗayan kuma yana da wata mucacciyar mashin tana nan a waje. Ai dai ko bala'i duk arhan abun banza mashin ɗin ka kai ta kasuwa ta fi 4,000. Ko ba haka ba? Ya kamata ka ɗauke ta ka kai ta ka dawo da kuɗin ta ka dawo da kafa. Inda shi ne aka kawo ka wallahi tallahi ba zai barka haka ba. Wallahi ko kekensa ne sai ya sayar. Sai ya sayar. In ya ga condition ɗin da kake ciki sai ya sayar. In ba zai iya sayar da wani abu ba wallahi zai taka duk inda zai nemo bashi a garin nan sai ya nema. In ya ɗaga ka. Ta ma matasan mu ba su da tunani sam, ba tunani mala. Wallahi ba tunani mala. Wallahi dai adiresin ɗinsa a lokacin nace masa amma baka da hankali wallahi. Wallahi baka san me kake yi ba. Ban taba zaton baka da hankali ba sai yau. Ga wayoyi a hannunku wai kuke neman naira 4,000. Wai ana magana za a sa masa drip, za a sa masa wane ne, za a sa idayewa idaye allura. Duk suna tsatsi. Cirko cirko, wannan yana ce a shi 1,200 ne a hannunsa, wannan yana ce a shi fa wallahi da 700 ya tashi, shi waye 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 waye. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Saboda haka ya kamata wallahi ku sake tunani. Ku sake tunani. Ku sake tunani. Wayannan fa su ne irin ƴaƴan da ake aihuwan malam. Irin wannan shine da ka je ka kashe kanka ka kasa kyautatawa taka mahaifiyar a kansa. Eh? Yana ga zaka mutu ba zai iya sai da waya ya baka ya saya ma magani ba. Ah? Ha. To a sake tunani. A sake tunani sosai. A sake tunani. Allah ya sauke. Yawa. Aji kenan. Ya ce masa ina tsiya ina naira 4,000 dan Allah. 4,000. Akan 4,000 ga Android a hannunka ba za ka tsallaka ka je ka sai da ita ba. Lokacin da musu magana sosai, ce musu wannan ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne. Saboda haka akwai mutane kuma masu ɗabi'an tsawa wa iyayensu. Na mata taɓa shako ne da wata 'yar siyasa ne ma a garin nan. A nan zonal office ne na je gaishe da wata marar lafiya ne ita ma. Mahaifiyarta ne ba ta da lafiya haka. Tana kwance irin ita mai kuɗi ne a mota ta zo. Ne adiresin ɗinta sosai. Tana tsawa wa mahaifiyar. Yawa. Na ce mata ke mahaukaciya ne ashe? Sai jaka kawai mahaukaciya wanda bata san me take yi ba. Shine. Ni da Allah kina mun kaza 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 kace mahaifiyarki? Kawai saboda kina hawa mota? Saboda mijinki mai kuɗi ne? Akwai mutanen da wai mutum ka jina magana wai yana magana wai ai shi wai ba sa ma magana da mahaifiyarsa. Wato malam akwai jahilai fa, malam akwai jahilai fitowar rana wallahi. Ya zo ya zauna shi da mahaifiyarsa, wai yana adiresin ɗinta yana gaya mata kaza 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 kaza, shi abin da aka masa ba a masa adalci ba wa mahaifiyarka, saboda jahili ne kai. Jahili ne kai. Yawa, mai gidanka zai taka ka ya cuce ka kai aiki ma ki ba da kuɗin ba kai saka masa tsawa ba, sai mahaifiyarka, saboda kai jaki ne. A'a kai jaki ne mana, abin da ya rage shine a sa maka mene, a sa ma ganye, a baka dusa da buntu ka fara ci, dan ka zama dabba. Wallahi ka zama dabba. Zaka duk abin da zaka faɗa a bakinka tsakaninka kai da iyayenka ka san me zaka faɗa. Ka san me zaka faɗa. Mahaifiyarka ba sa'arka bace, ba kai ka haife ta ba. So saboda haka kuma mahaifinka in yana ma magana ko shi ne bai da gaskiya, ko shi ne bai da gaskiya, ya kamata ka tsaya ka fuskanci yadda abin ya kamata.
Kai amma ba kai adiresin din mahaifinka kana magana da shi kamar kana magana da abokinka ba, kana magana da mahaifiyarka kamar kana magana da sa'anka ba. A'a, ni da Allah kaza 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 kaza, duk kin babbata mun jiki, kin yi waye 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 waye. Ce mahaukaciya jaka kawai, zanin banza. Lokacin da take riƙe da ke, ki mata kashi, ki mata fitsari, kin manta da wannan, ki yi amai, ki tumbudi. Yanzu kuma kin zo a mota, kin zo a Camry ta miliyan 20, har kina tsawa mahaifiyarki a cikin asibiti ba, a asibiti, wai ta mata amai a jiki, ta yi wane da wane da duk ta bata mun jiki, duk ta yi kaza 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 kaza. Mahaifiyarta ba, saboda tana da mota, wai ta taɓa yi mata tsohon kwamishina ne a garin nan. Na ce amma ke jaka ne wallahi, a cikin mutane, abin nan, a nan zonal office. Na ce mata ke jaka ne wallahi, mahaukaciya kawai wanda bata san addini ba. Mahaifiyarki da ki zo kina abin nan, kina adiresin ɗinta a cikin mutane, kina walakanta ta. Ba ta da lafiya ne fa, an kawo ta asibiti ne, amma take mata tsawa, take mata tsawa. Shine irin ƴaƴan da ake haifa. Har akan waɗannan ne zaka zauna kana wahalar da kanka kawai dan gada da mijinki yayi kuɗi ko kin yi karatun boko kin zama wani abu, mahaifiyarki da tana magana kina mata tsawa, da yake mahaukaciya ce ki, jaka ne ki, karatun ki bai amfani ba. Baki da bambanci da tinkiya, ke da tinkiya ɗaya, kai da jaki ɗaya. Matukar ba za ka tantance me za ka faɗa wa babanka ba, me za ka tantance ba za ka faɗa wa mahaifinka ba, wala ka yi asara. Allah ya sawake. Saboda haka abin da muke faɗa shine ayi hattara, kowa ya tsaya ya gyara lahiransa. Ka bi Allah, ka kyautata wa iyayenka. Ka bi Allah, ka dinga tunawa da iyayenka. Kowa ya san kansa a cikinmu, kowa ya san kansa. Yawa, amma babban abun kunya ne mahaifinka na yawo da kekekaccen riga, jallabiya guda ɗaya ya gaggiya kamar uniform, duk inda ya juya ce ga baban su Garba. Tsohuwar keke ne ba burki, sama da shekara 20, tun kafin a haife ku, tun zamanin Shagari wannan keken take nan, tun zamanin Shagari. Amma saboda ya aifo ƴaƴan banza, ba za su iya mena ba, ba za su iya canja masa su saya masa mashin ba, amma dukkanin ku kowa da mashinansa. Yawa, wasu ma da motocinsu. Yawa, wasu ma da motocinsu. Yawa, kaga yaro ya zo ya kera gida, ya ebo mata ya saka ciki, ubansa da gidan haya. Matansa amma uku, kowa da gidanta, amma ubansa gidan haya yake. Kayi asara wallahi, wala kayi asara. Ka hada su a waje a gida da duk wanda ba za ta iya zama ta kama gaban kanta. Shine mana, duk wanda ba za ta zauna ba ta kama gaban kanta shine. Amma a ce matanka uku, kowace da gidanta, kuma gidanka ne, amma ubanka na gidan haya, wallahi kai asara, wallahi kai asara. Dukiya bata yi rana ba. A wallahi bata yi rana ba malam, bata kai ka inuwa ba, wallahi tallahi bata kai ka inuwa ba. Ta zama asara da azaba a wajenka. Saboda haka masu dukiya, 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku shafa kanku ruwan sanyi, ku dinga tunawa da iyayenku. Kowa ya koma ya tuna da mahaifinsa, kowa ya koma ya tuna da mahaifiyarsa, kowace ta koma ta tuna da mahaifiyarta, kowace ta koma ta tuna da mahaifinta, kowace ta koma ta tuna da mahaifiyarta. Ki kiyaye in kina magana da mahaifiyarki ba sa'ar ki bace, dan tana wasa da ke, dan gadaran ke ma yanzu kin haifa. Ko kina da jikoki, mahaifiyarki mahaifiyarki ce. Ka kiyaye in kana magana da babanka yanzu kana da 'ya'ya, babanka ba sa'anka ba ne. Dole ne ka kyautata masa, dole ne ka masa ya kamata, dole ne ka tantance zantukan da zaka gaya masa a bakinka. Dole kana magana da mahaifinka, ko an maka laifi ba za ka zauna kana masa tsawa ba. Kada ka dinga tsaki wa mahaifinka, cewa aka Allah ya faɗa, fala taqul lahumu uffin. Ma'ana al'ufu atadajjar shine mene? Tsaki. Kuna magana da babanku, an bata maka rai, kai tsaki, da ka saya wa kanka tikitin shiga wuta. Kai hatara, ka guji shirka, ka gyara aqidanka, ka kula da iyayenka. Wannan shine. Sai an kula da iyaye an musu ya kamata tukunna ake koma kan mata. Yawa, wannan shine gaskiyan abin da ya kamata. In ka ji ya rage naka, in baka ji baka je ka ɗauki rayuwar banza ka gani ko zai bulle da kai. Allah ya shiryar da mu, Allah ya samu dace. Shine malai ya ce wa kana yahussu ala birril walidain. Manzo Allah ya kasance yana kwadaitarwa, yana tsawatarwa akan biyayya wa iyaye. Wa yuharrimul uquqa, yana hana saba wa iyaye, yana hana saba musu. Kai haƙuri, sun yi haƙuri da kai, kai ma lokacin da bakin taurin kanka, ka san marhala nawa yaro yake bi. Zaka zo ka bi marhalan dabba, ko zaka yi marhalan biri, inje tsofi, marhalan biri, ko mi tsalle, ko aika aka aike ka kana tafiya ne kana tsalle.
To a lokacin kiriniya iyayenka fa haƙuri suka yi da kai. Ai ba za ka gane yaya ake yi da yara ana fama ba sai ka fara aihuwa tukunna. Ko ba haka ba mala? Wala da ka gane ashe iyayenka sun yi ƙoƙari. Ka duba ka gani a gidanku ko 20 ne, amma dukkaninku kowa da sana'ansa. Yanzu yaran gidanka su uku ne, amma wallahi tallahi sun addabe ka. Ba haka ba ne malam? Yawa. To ku 20 a gidanku babanku ya iya lidin ɗinku, kuma kowa na da sana'a yi. Wallahi yayi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari ba. Mahaifiyarka ta yi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari ba, ka zamo nagari. To ba za ka gane ya abin yake ba sai ka fara aihuwa. Kuma in kana da ƙananan yara baka san menene rayuwa ba tukunna, a'a sai ka fara samun wa matasa a gidanka, nan zaka gane me ake kira da suna tarbiyya. Amma lokacin da kake da yarinya shekara 10, shekara 5, shekara ai baka fara tarbiyya ba da sauranka. A ya zama akwai ƴan mata ganda ganda guda 5 a gidanka, kuma kowace ta kai aure, kuma babu mai mene, babu mai neman su. Kuma Allah ya wadata ka gidanka akwai abinci. To akwai matsala. To jarrabawa ya same ka, kaga ka kwanta kai bacci mai kyau, in kana da tarbiyya ai ya kare maka. Ba za ka gane akwai matsala ba sai lokacin da yaro matashi yake sinnul yafe 17, 18 zuwa 20. Ka takura masa, matsaloli su yawa. Ka sake shi gata ya masa yawa, matsala. Kuma a lokacin shi yana ganin duk duniya ba mai hankali irinsa, kuma ba mahaukaci a duniya kamar sa. Yawa. Haka ne ai. To wannan lokacin lokaci ne mai tsananin tashin hankali da kuma wato ainihin mene wahala wajen tarbiyya. Sinnul yafi, sinnul murahaka kenan, sai a hankali. To Allah iyayenmu sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa muna musu addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kansu da rahama, wayanda suke raye kuma Allah madaukakin sarki ya kara musu lafiya. Dan wallahi tallahi in ba din Allah ya taimake su ba, sa'annan Allah ya yi mu mutane masu tarbiyya ba, wallahi tallahi da mun shiga uku. Da yadda kake ganin ake watsa a titin nan yan shaye-shaye da sauransu, kai ma da kana cikin su. To amma tsayuwan daka suka yi mahaifiyarka wata har addu'a ta yi ta sa a mata, wallahi dan ka zamo nagari. To amma sai ka samu kamar tata, ka yi asara. Saboda haka mu koma kan iyayenmu. Wallahi manzo Allah yana yawan yin magana akan iyaye. Magana akan iyaye ba abun wasa ba ne ba. Allah ya sa mu dace. Wa yazkuru fihi alwa'id ash-shadid, manzo Allah yana ambatan azaba mai tsanani akan wanda yake saba iyayensa. Wa ya'muru bi satr al-awrat, manzo Allah yakan yi umarni da mutum ya dinga sajita al'auransa. Wa yazummu tatabu auratin nas, manzon Allah yana kyamar kuma yana zargin mutumin da yake yawan bibiyan kurakuran mutane. Kai dai kullum ina kuskuren wani yake in kama, ko a wajen karatu ko a mu'amala. Ai bai kamata ka ce kaza ba, ai kaza ya kamata yi ka ce. Ah, tunda Allah ya yi yatsun mu haka da ka gani ba ɗaya ba, to ka je ka riƙe fahimtar ka. Amma annabimanci ne, munafurci ne, cin kafa ne. Mutum ya zo ya zauna ya yi karatu na awa ɗaya, sai ka koma kana bibiyan a cikin harafi ɗaya ka samu wanda bai karanta daidai ba ko ya kuskure akai, sai ka koma dan munafurci kana yaɗa shi ka ce wai gyara kake nema. Kai munafiki ne. A'a, kai annabi ne, kuma kai mahassadi ne, kuma baka da imani. Saboda manzo Allah ya faɗa ce hasada da imani ba sa haɗuwa a cikin zuciya guda ɗaya. In kai mahasadi ne baka da imani, in baka da imani kuma da hasada a jikinka, haka abin yake. Haka abin yake. To haka a rayuwa mutum ya dinga bibiyan ka. Akwai fa wanda fa shi fa zaka ga baka ma san shi ba, amma duk ran da ya ganka da sabon riga sai zuciyarsa ta mene, sai ta buga wallahi. Me matsalar wai kai sabon dinki? Ai kaga bala'i ya same shi wannan mala. Matsalar shine wai dan me yasa kai sabon dinki? Shi yafi so ya ganka ash'asa akbara madfu'un bil abwabi, a hargitsa a yamutsa kaman a ce kama kaka ebi gudu. To shi ne hankalinsa ya kwanta. To kaga wanda ya ɗauki wannan rayuwar wa kansa, wallahi ya ɗauki bala'i mala. Ya ɗauki masifa wa kansa. Yawa. Shi yasa muna godiya wa Allah. Allah madaukakin sarki ka kara mana ni'ima kan wanda muke da shi. Kuma wallahi muna godiya wa malamanmu. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya ji kan Sheikh Jafar. Allah ya ji kan Albani Zaria. Wallahi sun daura mu ne akan wani tafiya.
Tafiya na dogaro da kai. Yawa. Yasa tun dakta yana rayu nake faɗa, nace na rantse da Allah, idan akwai wani mutum ɗaya a jihar Bauchi cikin malami ko mai kuɗi da yake bani wani kuɗi da sunan izo in yi karatu, idan ya rufa min asiri, Allah ya tona masa nashi. Allah, na faɗi wannan magana so nawa?
Mu ma shaida ne.
Na faɗa. Duk wanda yake ganin idan na saka riga shi ya turo mun, kai ko hula, kai ni ba bana yadda ma ko kyautan hula ka bani. A'a, sai dai kyautar ta mori. Yawa. Saboda ka san me yasa? Abin da yasa nake gudun irin wannan abin, bana so a kashe mun zuciya. Wallahi bana so a kashe mun zuciya, malam. Bana so a kashe mun zuciya. Saboda karɓan irin waɗannan abubuwan idan suka yi yawa a cikin rayuwarka, kai ma lalacewa zaka yi. Yawa. Lalacewa zaka yi. Yasa ni da ka ce wai bari ka mun ɗinki kala 10, gwanda kuɗin ɗinkin ka ji kuɗin ɗinkin ka nemi makwabtanka da kuɗin kayan. Wallahi makwabtanka mutum 10 ka ba su kuɗin cefanen gidansu, ya fi alheri ni a wajena. Dan ko ka kama ransa ba, ni ka gani da riga na ita din ɗinka mai arha in saka a jiki na, falillahi alhamdu. Duk inda na juya na san kuɗi na ne. Yawa, to haka yafi. Yawa, ko da yadin na ₦700 ne, wanda in saye shi in ɗinka da kai da yafi min alheri akan in jira wani ƙato ya zo ya kashe mun zuciya na a nan. Saboda shi yasa na tura sako a lokacin da muka fara karatuttuka cewa suke yi, wani ya turo wai in taimaka masa da ragon suna. Ka ji ba malam? Ni ina nan kasuwan ƙauye ina leburanci na, ina nema wa kai na ragon sunan a gidana, kai kuma kana zaune ni in ɗauka in baka. Har matan ka mata ciki, har ta aihu. Eh? Duk baka tanadi ragon sunan ba, kana jira ne ni in ɗauka in baka, saboda an gaya maka akwai ɗan siyasan da yake bani kuɗi ba ma mutane, yake bani kuɗi. To idan akwai ɗan siyasan da yake bani kuɗi ya rufa min asiri, Allah ya tona masa nashi. Da ya turo ka ka zo ka karɓi ragon suna a wajena. Leburanci fa ni ma nake yi, kasuwanci nake yi. Zan fita in je kasuwan ƙauye, zan je in yi aiki na, zan je in yi kaza, in je in dawo. Liman samu abin da na ci da gidana, saboda walatansa da sai baka mina duniya, kai kuma kana zaune dirshan in taimake ka da ragon suna. Ah, to ko ina da shi ba zan baka ba. Me dalili? Sai idan ya tabbata baka da shi din, baka da kaza. Wannan wani abu ne na daban. Amma haka kawai kana zaune siddan. Matan hatta wata 9 duk baka san kai asusun mene ragon suna ba. Duk wannan notice din. Haba kai kuwa, haba kai kuwa mala, haba kai kuwa mala. Yawa. To da irin wayannan abubuwa ake kashe zuciyar mutane. Malamai suke kashe zuciyarsu, suna jiran Allah ba ku mu samu. Yawa. Mu kuma Allah madaukakin sarki ya raba mu da wannan. Allah ka raba mu da ci da addini.
Amin.
Allah ka hana zuciyarmu maula. Allah ka raba mu da kwaram.
Amin.
Yawa. Allah ka raba mu da kwaram. Shi yasa wani dan dariƙa wai ina magana bayan mun yi na musu raddi akan abubuwan da suke faɗa cewa suke yi ai akan majan nan akan a haɗu, wai cewa yake wai irin waɗannan wai ire-iren mu, ni da nake magana kan cewa da irin mu wanda muke magana kan cewa kada malaman sunna ba za su haɗu da yan bid'a ba, wai ai idan aka zo aka haɗu ba a wannan faɗan, wai babu wanda, wai abincin mu ya ƙare, wai ba wai babu wanda za su dinga biyan mu. To duk wanda ya ce maka yana biyan mu, idan ya rufa mana asiri bai fito ya faɗa ba, ai social media ne wannan. Duk wanda ya ce wa'azin da nake yi biya na yake ko yana tura mun kuɗi akan wa'azin da nake, idan ya rufa mun asiri Allah ya tona nashi. Allah ya tona nashi. Idan aka ce ina wa'azi ana biya na, waye yake biya na? Waye ya sa ni? Waye yake biya na? Wai idan aka wai inda wai dariƙa da wai da mene da Ahlus sunna zo sadu, wai ire-iren mu wai ba mu da abinci. A ka je ka nemi wanda ba su da abinci ne. Amma wallahi tallahi ni ina da sana'ar yi. Yawa. Kuma bana jiran wani ya bani wani abu. Kuma bana jiran wani ya bani wani abu. Kuma bana roƙon wani ya bani wani abu. Hasali ma ni ko sadaka bana ci, kuma bana ce cin sadaka haramu ba ne, amma bana cin ta. Saboda gudun kaskanci da yadda ake walakanta malamai a ƙarƙashin cinta. Ah, wai abincin su ne ya ƙare. Kai ka san sana'ar mu? To ka zo mu gwada maka shagunan mu. Shine. Azzalumai kawai. Mazalunta, mahaƙinta. Saboda ku kuma da addini kasuwanci a wajen ku, to kun zata kowa ma haka ne. To za mu je gaban Allah, duk wanda yake ci da addini Allah ya maganin sa. Yawa. Duk wanda kuma damuwansa ya ci da addini ne ba a damuwansa addini gaba ba, Allah ya karya shi.
Amin.
Ka ce amin. Ni na ce amin. Ya Allah, duk wanda damuwansa ya ci da wannan addini ne, ba damuwansa addinin ya kai ta gaba ba. Ya Allah, duk wanda damuwansa wannan addinin ya riko da ita ya ci da ceto ne, ta masa riga, ta masa gida, ta bashi hular da zai saka, in dai wannan addinin da ita zai ci, ba damuwansa ya wakilta ya yi aiki wa al'umma ba, ya wayar musu da kai ba, ya karantar da su ba tsakaninsa da Allah ba, Allah ka karya shi. Ka ce amin. Kai ma ka ce amin. Kai ma ka ce amin. Yawa. Allah ya sawake. Saboda haka mu ba ma cikin wayannan mutanen, ba ma bukatan komi a wajen kowa, abinda muke nema a wajen Allah muke nema. Allah madaukakin sarki kuma ya wadata mu da wadata wanda yake na ƙwarai. To saboda haka ba a bin wayzun mutatabu'u auratin nas. Manzo sallama yana yin zargin bibiyan al'auran mutane. Ka dinga bibiyan mutum diddigin sa, duk motsin da yayi kana bin sa, wallahi munafurci ne yake jawo haka, wallahi gulma ne da hasada. Wannan kenan. Sai wai kule yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ran lahira, fala yu'zi jarahu, kada ya cutar da makwabcinsa, wal yuhsin ilayhi, ya kyautata masa. Wa ya'muru bi silatir rahim, manzo Allah yana umarni a sadar da zumunci. Wa yahussu ala qada'i hawaijil muslimin, yana kwadaitarwa akan biya wa musulmi buƙata. In mutun ya zo yana da buƙata, in kana da hali ka biya masa. An gane? Bi idkhali sururi alaihim, yana shigar da wato ainihin farin ciki a zukatan musulmai. Washafaqati ala nas, manzo Allah yana tausayin mutane. Wal hayawan, yana tausayin dabbobi. Ko tafiya yake ga wata dabba ta fada a wani rami ko wani abu, zai tsaya cire ta. Manzon Allah kenan. Wasa'i fi masalihil jami', manzo Allah yana kai kawo akan abin da zai kawo gyara tsakanin mutane. Wal islahi bainan nas, yana kawo daidaito tsakanin mutane, ya daidaita tsakanin wani da wani. Wa qabuli i'tizari man i'tazara, manzo Allah yana karɓan uzurin wanda ya ba da uzuri. Muhiqqan kana aw mubtilan, sawa'un gaskiya yake kai ko ƙarya, ko ƙarya kai ka ba da uzuri zai karɓi uzurinka, ko barna kai ka ba da uzuri zai karɓi uzurinka. Manzo Allah sai ya ƙyale ka, ka je can shikenan. Kai, wato annabi annabi ne malam, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. To kaga wayannan abubuwan duk fa suna nan a littafi, amma an karanta da yan bid'a sai je su ebo ƙarya. Yawa, su haɗa kai da yan drama suna cin mutuncin wa? Suna cin mutuncin malamai. Shine. To ga abu a littafi a zube wanda ya kamata mu sani malam, a karantar da mu, ba mu ƙara da na littafi ba, ka je ka kawo mana wato ainihin na waje. Kaga ai bai yi ba. Abin da ya kamata shine a kawo mana na mene? Na littafi. A kawo mana na littafi shine daidai. Allah ya sa mu dace. Bari mu karanta wannan sai mu tsaya a nan. Wa ya'muru bi ziyarati ikhwani al-ikhwan was salihin, manzo Allah yana umarni kai ziyara wa ƴan uwanka da bayin Allah na ƙwarai. Wa ikrami za'iri, manzo Allah yakan yi umarni idan an kawo maka ziyara ka girmama mutum. Kada mutum ya zo saboda shinkafa ta yi tsada yana zuwa gidanka sai ka bata rai. Kai baka son yawan ziyara saboda shinkafa ta yi tsada, saboda taliya ta yi tsada. A'a, ka girmama shi. Shimfiɗan fuska yafi shimfiɗan. Wa ya'muru bi talaqihi alwajh, bi talaqati alwajh, manzo Allah yana yin umarni idan ka haɗu da ɗan uwanka ka haɗu da shi da sakakken fuska, ka sake fuskanka, ka dinga dariya wa al'umma, ka dinga musu murmushi, ku dinga zaman lafiya. Amma kar ka yadda da raini, ban da raini, saƙon fuska daban, raini daban. Wannan kenan. Wa tibil kalami wal musafaha, manzo Allah yana faɗa wa mutane daɗaɗan maganganu, wal musafaha, yana gaisawa da mutane. Akwai mutumin da duk inda kuka haɗu yana neman ya gaya ma bakar magana ne. To irin wannan halin ɗabi'a ce, mummunan ɗabi'a ce, ɗabi'a ne na Yahudu. Da kun haɗu sai ya nemi wani magana ya soka maka dan ranka ya ɓaci. To ba ɗabi'a na ƙwarai ba ne wannan, ba ɗabi'a musulmi ba ne. Kuma matasa sun fi irin wannan. Yana kallon ka zai ce kai kaza kaza kaza, dubi rigansa kamar mai kunna wuta, dan ranka ya ɓaci. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa duk wasa wasa, banda zagi, banda cin mutunci, banda kaza kaza kaza. Mutum na maka gaya masa bana so, da Allah mu dakatar da wannan. Mu yanzu iyaye ne masu mutunci, kar ka ƙara mu irin wannan wasan, bana so. Yawa, kawai ka dakatar da shi, kai adiresin ɗinsa ya bari kawai. Amma wasan banza, wasa na zagi, wasa na talauci, ga talauci duk ya mamaye ka, dubi dubi tsaban talauci hanna kaza. Wannan ba daidai ba ne. Musulunci ya hana irin wannan wasa. Kai adiresin ɗinsa, ka ja mutunci kan ja mutunci na. Mu iyaye ne yanzu da yaranmu da komi, ba za ka zauna kana cin mutunci na kasuwa ba ko a majalisa ba. Wannan ba daidai ba ne, ba zan karɓi wannan ba. Ka gaya masa haka, in zai gyara ya gyara. Yawa, in ya ki ya gyara, ka ja layi a kansa ko koma sallama, assalamu alaikum wa alaikum assalam. Ba daidai ba ne, ba dole ba ne sai kai mu'amala da shi ba. Inda cutarwa sallama zai dinga shiga tsakaninku. An ji wannan? Wannan kenan.
Wa ya'muru bi talabil jalisi salih, manzo Allah yana mana umarni mu nemi aboki wanda za mu zauna da shi na ƙwarai. Wa mujanabati jalisi su, ya mana umarni mu nisanci abokin zama wanda yake mene? Mummuna. Ka nemi aboki na ƙwarai. Anil mar'i la tas'alhu fas'al qarinahu fa inna qarinin bil muqarani yaqtadi. Kowa ake so a dube shi, a dubi abokinsa. Wanda kake so ka dube shi, ka dubi wa? Ka dubi abokinsa. Saboda haka ka nema wa kanka aboki na ƙwarai. Manzo Allah ya ce inna masal jalisu su wa jalisu salih wa jalisu su ka hamilil miski wa nafikil kir. Misalin abokin zama na ƙwarai kamar misalin mai sai da turare ne da kuma wa? Da kuma mai kunna wuta, makeri. Ko dai a huda maka riga a can, nan kuma sai a baka turare, ko baka saya ba zaka ji kamshi. To haka aboki yake, ka nema wa kanka abokai na ƙwarai, mutanen kirki. Allah ya sa mu dace. Wa ya'muru bi kitmani sirri, manzon Allah yana mana umarni mu dinga ɓoye sirrinmu. Ba komai ake faɗa ba. Zaka canja gida kai shiru, sai dai a ganka kawai a babban gidanka. Zaka sai mota yi gum, sai dai kawai a ganka kana murzata. Eh, haka ne yayi mala. Yawa. To ba kowane irin abu ake faɗa ba. An ji wannan? Allah ya sa mu gane. Wa yamna'ul julus ala turuqat, manzo Allah ya hana zama a majalisa a bakin hanya. An ji ko? To matasa. Eh, to ƴan zaman wa, ƴan zaman kashe wando. To munafukan masu gida. A zauna ai ta munafunci a majalisa. Ayi gulman wancan ya wuce, wannan ya wuce, ayi gulman sa. Akan zauna a majalisa ne idan za a tattauna alkhairi. Da alkhairi, manzo Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. So ya kan da kai zaman majalisa ya zama alheri da ku tattauna. In akwai malami a cikin ku kusa ya samu ku littafi. Maimakon ku zauna ku yi gulma, a karanta hadisi ɗaya. To kai haka ka tsira. An ji wannan? Allah ya sa mu gane. Saboda haka zaman majalisa ba daidai ba ne. Ya saba wa sunnan annabi. Irin wanda aka yi isha'i, idan dai ba zama kuke yi domin tsaro wa anguwa ba, to kowa ya tafi gidansa. Akwai irin anguwanni da zaka ga cewa mene, akwai matsalar tsaro, yara matasa barayi suna shigo muku, to sai ku zauna a mafarin shigan anguwan kuna ganin wake shigowa wake fita. Daga nan kuma kowa ya koma ya je kwanta daga baya don ku samu tsaro a cikin anguwan ku. Wannan na daban. Shi wannan me sunansa? Sunan wannan ribati, ba zaman majalisa ba sunansa. Dako domin tsaro. Amma zaman majalisa dan hira, dan gulma, dan kisisina, dan munafunci, wane ya talauce, wane ya fada a kwata, wane fana fama da kansa, rigunan sama duka sun mutu, wane kaza, wannan munafunci ne. A wannan munafunci ne wannan. Munafunci ne wannan. Allah ka shiryar da mu, ka raba mu da gulma. Fa yutiha haqqaha min ghaddil basar. Saboda haka manzo Allah in ya zauna a bakin hanya yana ba wa hanya hakkinta na kiyaye ganinsa. Wa kaffil adha, yana kamewa daga cutarwa. Wa raddi salam, manzo Allah yana mayar da sallama. Wal amri bil ma'rufi, yana umarni da kyakkyawan aiki. In ya ga abin da bai kamata ba bakin hanya yakan je yi magana. Kaifa haka ƴan majalisa suke zama a anguwanku, kuna zauna a bakin hanya, wani zai zo ya wuce ya riƙe hannun mace, ku je ku masa magana. Hakkin zama a bakin hanya ne. Matarka ce? A'a. Yarka ce? A'a. Kanwarka ce? To sake hannunta. Sake hannunta ko mu maka kafirin duka a nan. Shine magana gaskiya kawai. Sake ta. Yawa. To dole ne in ka zauna a bakin hanya ka dinga umarni da kyakkyawan aiki, in ba za ka iya maka shiga gidanka. An ji wannan? Wannan kenan. Wa raddi salam, ka dinga mai da sallama an maka sallama. Amma akwai majalisar da in aka bi sallama ba sa amsawa ma, saboda munafunci ya riga ya ci kwakwalwansu. Aka zo shigewa da a yi sallama ma ba su ji ba, suna ta gulma. Allah ya shirye mu. Wallahi anil munkar, manzo Allah yana hani da mummunan aiki. Wa irshadi dal, yana nusantar da wanda ya bata. Wannan isar da ina ɗaukan abu biyu. Mutum ya zo yana neman kwatanci, kana zana bakin hanya, to ka masa mene? Zo yana neman kwatanci amma wajen banza yake nema. Ya zo yana neman hanyar inda ake sai da giya, ka san ga wajen can, sai ka ce masa ka ai ina ga kuwa ka bata a hanyar nan, ai sai ka je daga can, ina ga sai ka biya kuɗin mashin kusan 100. Ya ci gaba? Ina fata an gane. Abinda muke faɗa shine mutum ne ya zo sai yana neman kwatancin inda bai dace ba. Kamar akwai gidan karuwai, gidan mata masu zaman kansu, ko kuma zai je sai wiwi, ko zai je sha giya. Sai zai ke tambayan ku kuna zaune, da Allah ina ne wajen mabushi ɗin nan ko mashayi, kuma tsakaninku da wajen ba nisa.
Sai kaga alaman safa dan jagaliya ne, sai ka ce masa ka ai ina ga ka bata a hanyar nan fa, ai sai ka hau a caba daga nan, tsare masa ma a caban ka taya shi. In ka hau a caba daga nan ga sai ka koma daga Inkil ka tambaya akwai wani anguwa ta ciki. To in ka je waje ka tambaya nan ne Mabushi. In ya taho da 1000 ne, kafin ya je ya dawo ya gano nan ne hanya, kuɗin giyan ya ƙare. Haka ake musu irin su. Amma ba za ka masa ishara ka ce masa ga wajen ba. Ba shi run mene? Run address. Ce masa ai ka koma ina ga sai ka hau a caba, bari mu tsare maka a caba daga nan. Eh, ko kuma bari mu tsare maka keke na fa ko daidaita sahu. Ka koma ka tura shi can, ka tura shi can hanyar Kano wajen ankuwan sarakuna, inda kafin ya je ya dawo ya kashe 2000, kaga kuɗin wiwin ya ƙare. To daga nan sai dai ya karasa gida da kafa. Alal akalli dai ranar da alhamdulillah ya kai umarni da kyakkyawan aiki ranar ta wata hanya ta daban. Yawa, to haka ake yi. Amma ba a yin kwatance wa mutumin banza ya je yi barna, ba a masa kwatance da haka. An ji wannan? Yawa, to shine yana iya ɗaukan irshadud dal, nusantar da wanda ya bata. Wa igasatil malhuf, taimakon ma'abocin buƙata. Malhuf shine ma'abocin buƙata, wanda mutumin da yana da sana'a zai iya fitowa amma bai da abin da zai samu ya ci da gidansa. Za ga wani tsoho wani lokaci yana yawo da ɗan gatarinsa, akwai faskare ne domin ya kai abinci gidansa. To taimakon irin waɗannan ya fi taimakon mabarata. Irin su ake so a taimaka, ba mabarata wanda suka mai da bara sana'a wajen su ba. An ji wannan? Allah ya samu dace. Wa husnul kalami, da magana mai kyau. Magana mai kyau, ana bukatan ka dinga yin magana mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi yana yin magana mai kyau wa mutane. So insha Allah ta'ala ina ganin ya kamata mu dakata insha Allah. Wayannan su ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan ɗariƙa, wayannan ɗabi'un an karanta muku? Malamanku sun karantar da ku wayannan ɗabi'un? Ɗabi'u ne dukkaninsu mana ɗabi'u ne nagari, nagartattun ɗabi'u, wanda in ka zauna a kansu za ka zauna lafiya. So Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama da ikon koyi da annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu cikin al'umman da suke yin jiji da ke musu amfani. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Akwai mai tambaya? Na'am, malam Sufi.
Malam, nace Iyaye.
Na'am. Kaman iyaye.
Eh, wanda iyayen suka rasu kamar mama.
Na'am.
Ko mama da baba sun rasu.
Sun rasu, eh.
Yana so kuma ya ringa wannan kyautatawa.
Na'am.
Din ya samu wannan ladan, su waye suka cancance kyautata musu?
Ƴan uwa, kan na'am, a family, kanwan mahaifi, kanwan mahaifiya, dukkaninsu sun cancanci a kyautata musu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce abarrul birri an yasilal waladu wudda abihi. Mafi kyawun kyautatawa shine mene? Ɗa ya sadar da zumuncin da ya san babansa ko mahaifiyarsa tana sadarwa. Ina fatan kun gane. Saboda haka idan mahaifin mutum ya rasu, to sai ka kyautata wa wani ma waɗanda ka san suna da alaka da shi, ƙaninsa, yayansa, ƴan uwansa, wanda yake zuwa ya gaishe su, ka je ka. An gane wannan? In mahaifiya ce ta rasu, akwai ƙanwanta, akwai yatta, akwai ƴan uwanta, sai ka sadar musu. Sannan ƙannanka, kar ka manta da su, ƙannanka maza, ƙannanka mata, duk wanda ka samu gwargwadon iyawanka ka kyautata masa. Wannan kenan. Na'am.
Abu na biyu Game da tarbiyya.
Abu na biyu, na'am. Game da tarbiyya, na'am.
Iyaye.
Na'am.
Yanzu wannan rayuwa da muke ciki, akwai mutumin da za gani ko a gida ko a makwabta.
Na'am.
Yaro saɓanin da yanda muka taso.
Na'am.
Tunda da mutum ya laifi, makwabcinka, abokin babanka
Zai iya hukunta ka normal Sosai.
magana. In ya gama makaranta ya ne zai saka Kuma sai ya zama na ɗan wani ne ko naka.
Zai iya saka. Na'am. Na'am.
Da ka mishi faɗa.
Na'am.
Sai ƙarshe uban uwan ta zugo shi.
Na'am.
Sai ya zo ya magana. Don a anguwan nan akwai zuwa na anguwan nan barin manta ba.
Na'am.
Akwai makwabci na da naga cewa ni dai na zo sun riga ni zuwa anguwan nan har da kuma wasu abokanai na.
Na'am.
To in yaran suna abu, in ne magana su ce in bari.
Na'am.
A'a, baran bari ba. Dalili wannan na isa da shi ce to ai da kafin in zo anguwan sukan yi faɗa ma 'ya'yan.
Ma 'ya'yan.
Eh. Suka 'ya'yan ko suna shan sigari ko suna makamancin haka.
Eh. A musu faɗa akan su bari.
Suka musu faɗa. Su iyaye mazan.
Eh.
In matan suka
Suka zugo su daga cikin gida akan an saka 'ya'yansu a gaba.
Yawwa, sai ce ƙarshe ma sai makwabcin shi ya buɗe baki ya ce masa, da Allah duk abin da ya yaran nan yana yi.
Ba ruwansa.
Ba ruwansa.
Eh.
To yanzu irin wannan yara ke da su a
Ba za a bar shi ba, saboda al'amarin tarbiyya amrun ne munassaq. Idan ya gurɓace, ba shi kadai zai gurɓata ba, hakkin ƴaƴanku a cikin anguwa. Saboda haka uban in bayi da tarbiyya, haka za ku mene? Haka za ku sanya shi tilas sai kun saka baki akan hidiman ƴaƴansa. Idan ya ƙi ya je gaba wajen hukuma, har a kai ma matakin hukuma, bayi da inda zai samu difa'i a nan.
Malam,
Bayi da shi. A musulunci da kuma dokan kasa duka bayi da shi. Ina fata an gane. Saboda haka ba za ku bari ba ya gurɓace yaron, ya gurɓata muku yara a cikin anguwa ba. Dole da ku sa baki ku yi magana. In uban ya ga ba zai iya ba, shi ya sai da gidansa ya bar anguwa. Shine ya je inda ai akwai anguwa marasa tarbiyya. Akwai da zai je ma cikin arna ne, ba ruwan wani da su, tunda shi yana bukatan yaran su dinga shan shigari, su sha giya, su bi mata, to ya koma cikin arna, ya tafi anguwan arna, ya je ya sayi gida a can. Amma cikin mu musulmai masu tarbiyya, mu duk abin da muka gani bai yi ba sai mun yi magana. Sai mun yi magana. Duk abin da muka ga ɗanka yayi wanda bai yi ba sai mun yi magana. In ta kama ma mu sa hukuma ta kama shi, da mu sa a kama shi. Ka ji kenan. Kuma ya rage naka ne kai ka je ka ɗauki mataki. Shine. Amma gyaran tarbiyya ba aikin mutum ɗaya ba ne, ba za a bar wa uba ba, aiki ne na kowa da kowa. Saboda haka in zagi ne kuma ka tara ka yafa, a zage ka wani abu ne, in ba a zage ka kan addini ba za a zage ka a kasuwa haka kawai wata rana. Shine kawai. Saboda haka ba za a bari ba, za a yi duk abin da ya kamata. Wannan shine abin da ya dace. Allah ya sa mu dace. Na'am malam.
Malam, sai kuma su wanda suke abun.
Na'am, wayanda suke yin abun.
Eh, wanda suke ƙoƙarin su faɗakar da yaran ko da iyayen.
Na'am.
Idan suka musu haka sai su fusata. Shi ne cewa malam a kira su da babban murya, aikin alkhairin da suke yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Su ci gaba da yi. Saboda an sai ce su sun fusata.
Eh, mutum ba zai yi ba. A'a.
Sun yi wannan.
Ai shi umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki al'amari ne mai wahala. Gyara ne kake so ka yi, kamar mutumin da ya karye ne. Za ka ɗaura shi, yana zagin ka, yana kai ma duka, amma za ka bar shi? Dole ka ɗaura shi, sai daga ba zai gane ka masa gata. To haka tarbiyya yake a cikin al'umma. Makwabta sai kun haɗa kai, ku haɗu ku gyara. In kuka gyara, ƴaƴanku za su gyaru. Dan ba kar ka yi tsammanin da ka tsira lokacin da ɗan wane yake shaye-shaye, kake ganin jifan ta wuce gidanka, kai yaron ka makaranta kawai ya sani. To ai bayi da abokin da ya wuce aje a dawo sai wannan. In baka bari suka yi mu'amala ba ma, to ɗankan kuma zai zo yi gidansa, kuma wannan yaron zai zama ɓarawo a cikin gidan. Duk abin da aka ajiye sai ya sace. Haka ne malam. Saboda haka ko da bai zamo abokin ɗanka ya koya masa shaye-shaye ba, to amma kai ma ba za ka huta ba. Wayan wutanka za a iya sacewa, kai fol a anguwa za su iya cirewa. Ko baka gane ba? Tukunyan gidanka ka dinga saye saye kenan. Ka ki ka tsaya kai abin da ya kamata, amma gashi bala'in ta dawo tana cinye ka kai ma. Shine ka dawo da amfanin gonanka a sace, ka ajiye mashin ɗinka a ɗauke, ƙofar gidanka ma suna iya cirewa su je su sayar, wunduna su cire su je su sayar. Duk dalili menene? Saboda ka ki ka sa baki akan tarbiyyarsa. Sai yasa muka sanar a anguwan nan, mun yi magana, mun yi magana. Yaran da suke yawo tsakanin waje ba sa zuwa makarantar, muka ce su kawo mana su makaranta, su kawo mana su makaranta. Babu registration, ba komai, nace su kawo su makarantar islamiyya. In kana da yara 10 ba za ka iya ɗaukar nauyin su ba, ka zo ka faɗi menene abin da za ka iya yi, ka kawo su makaranta. Amma yaran nan su daina yawo a tsakanin waje. Amma ka sa akwai gurɓataccen uban da har yanzu bai kawo yaron ba, har yanzu bai kawo su ba. Akwai wanda fa nace masa ya kawo yaran, wala bai iya kawo su ba, uwar yaron ita ta kawo yaran. Ya musu uniform yaki, ƙarshe yaran mu muka musu uniform, amma ka san ya sa ido yaran su dinga zuwa makarantar baya sawa. Wannan ita ce society da muke rayuwa a cikin ta mala. Ba kisan sa ba ne wannan. Ita ce society da muke rayuwa a ciki. Saboda haka la hayata liman tunadi mala. Za a zage ka, za a ci mutuncinka, za a fusata ka, amma kuma ƙarshe kai ne da nasara insha Allah ta'ala. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi tsakaninka da Allah kawai, ka kyala mutane. Gyaran tarbiyya abu ne mai wahala, dole sai mun haɗa kai. Yaran nan sai mun sa su a makaranta. Wanda suke yawo tsakanin waje sai mun kwashe su su koma makaranta. Yawa. Akwai wanda muka masa magana, in ma ba za ka kawo yaron makarantar mu ba, saboda mu makarantar aƙida ne. In ka kawo ɗanka sai mun koya masa aƙidan musulunci. Na faɗa ma kowa. Nace in ka kawo ɗanka zan koya masa aƙidan musulunci, zan hana shi ya daina taka wando. In ya zo mana yana taka wando zan yanke shi, zan yanke wandon. Kuma aƙidan musulunci zan koya masa. Yadda kake jin ina karatun nan haka zan tayar da shi. In bai maka ba ka ƙara wuta. Amma a babin tarbiyya in kana ga aƙida ta ma tsauri, nace su je su duba duk makarantar da yake nan, ai akwai makarantu a nan. Ka je ka kawo mana list din me suke buƙata. Za mu yi magana da shugabannin makarantar mu rage wani abu a sa yaron a makaranta. Amma wallahi uban da muka yi magana da shi, akwai wanda muka yi magana da shi a gwanan har yanzu bai zo ba, kuma bai sa yaron a makarantar ba, bai kuma kai su wani wajen ba.
Kuma nan gaba yana fata ne su taimake, suna nan suna yawo tsakanin waje, ba boko ba mene, ba arabi, ba boko ba arabi. To wace irin al'umma kake rayuwa a cikinta? Yara suna zaune kara zube, maza suna nan banda kwanciya da mata su musu ciki su haifa musu yara, ba abin da suke yi. Ana ta aihuwa kamar dabbobi, ba ka sanin ina ne aka dosa a rayuwa. Yawa, yara ne ga sunan ka zuba su. Yawa, yara ne ga sunan ka zuba su, kuma aure kake ƙoƙarin karawa. Yanzu akwai wani makwabci ne a makaranta ta can, makarantar mu ta can, yaran ne sun kai su kusan 12 suna nan makarantar gwamnatin ma uniform fa ya musu uniform abin ya gagara. Uwar ta zo ta yi magana, nace ta kira shi ya zo tukunna mu daddale da shi tunda na rayu. Ya zo muka daddale, yara mutum kusan takwas muka iba muka sa a makarantar nan malam. Ya musu uniform abin ya gagara. Amma ka sa abin da ya bani mamaki? Ko ka san ya ƙara aure ba Allah nan? Na maka imani da Allah, a cikin yara takwas ɗin nan da muka yi magana dai kawo kuɗin su, tun da ya ba da 5,000 ban ƙara ganin sa ba har tam ɗin wancan shekarar ya ƙare. 5,000 a cikin yara takwas a kuɗin makaranta bai ƙara ba, amma kawai sai na ji bawan Allah nawa ya ƙara aure. Yara 12 ba ka iya leading ɗinsu, baka san kuɗin makarantarsu ba, ka kasa musu uniform, amma wai ka samu kuɗi wai ka je ka yi aure. Aure yayi. Har yanzu da nake maka magana bai da muka haɗu da shi ba, saboda ya san zan yi magana idan mun haɗu. Wallahi bai zo ba. Kuma gashi yanzu mun dawo sabon tam, yaran sun dawo cikin makaranta, ina kallon su. Ba su biya kuɗin makarantar ba tun wancan 5,000 ɗin, yara takwas da ya kawo mana ya zo ya jibge su ya tafi shikenan. Amma kaga ya ƙara aure. Matan da suke ciki, yana da mata biyu ne fa, matan da ƙyar ke ciyar da su da ƙyar malam. Yara 12 a jikinka, amma ka je kawai wai yanzu ya zo wai aure ya ƙara. Wannan irin mentalitin da rashin hankali har yaushe? Dabbobi Allah ya baka? Ba dabbobi Allah ya baka ba. Wallahi duk abin da kake shukawa, wallahi Allah sai ya tambaye ka akai. Allah sai Allah ya tambaye ka akan tarbiyyar yara, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Summa yatusaluna yawma izin anil la'ib. Yawa, wallahi sai an tambaye ka akan tarbiyyar su. Ba kuɗin makaranta, ba islamiya, ba boko, kara zube haka kawai. Yawa. To irin su la tu'addu wa la tuhsa suna nan wallahi. Akwai yaran da in na shigo cikin makaranta nake kallon su kullun suna yawo tsakanin waje. Nace musu, ko ba kwa zuwa makaranta ne? Suka ce ba a sa su ba. Nace ku je ku kira mu babanku. Yana fa gida, ya zo, amma shi bai iya zuwa ba. Na fa gaya wa yaron, nace masa ka je ka kira mu babanku, ka ce musu ya zo tare da ku, za mu sa ku a makaranta. Ya je ya kira baban, wallahi bai zo ba baban. Sai uwar ne ta zo ta. Ƴaƴanka. Uwar ne ta zo. Sai ƴaƴanka. Uwar ne fa ta zo ta. Ta zo muka yi magana da ita. Har yau da nake gaya maka bai taka cikin makarantar ba. Ya zo dai da niyan wai ya zo, abin da bai zo ba. Yaran suna na islamiyya. Wannan shine society da muke rayuwa a cikin mala. La hayata liman tunadi. Abinda kake hanga wa mutane daban, abin da suke hanga daban. Yawa. Wasu suna rayuwa ne tamkar dabbobi malam. Ba su san ma me suke yi ba. Yawa. Saboda haka dole shi yasa sai mun yi hatara, kuma sai malamai sun san menene aikin su. Kai abin da zaka iya. Kai abin da zaka iya, saura ka barwa Allah. Amma maganar fushi ba namu ba ne ba. To yadda damu ba su ne? Ba za mu ba su ba. Za mu ba su ba. Dole za mu yi abin da za mu iya ne. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya malam. Fil hadisi baqiya. Ran da muka samu matsaya ma tattauna irin wayannan matsalolin suna nan burjik, wallahi irin wayannan matsalolin suna nan malam. Yawa, suna nan burjik, suna nan. Sai dai Allah ya sauke kawai. Allah ya samu wani lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.